Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata, kashi na 37. Hankalinta ne ya dawo jikinta, ai sai ta sauri ta fusge jikinta ta koma gefen gado. Da sauri ya ɗago yana kallon ta, abin sai ya bashi mamaki. Sai ma ya kasa mata magana, ya maida kansa kawai ya kwanta. Ita kuwa tukukuye kanta ta yi, tana ta kuka mai sauti. A ranta tana faɗin, "Sunaima, me kika aikata? Mijin ƙanwarki ne fa Sulaiman. Kamar bai dace ba, bai kamata ki saki jikinki da shi ba. Bai kamata ba." Haka take faɗa kanta lokaci ɗaya mutuwar uwar tata na sake dawo mata. Sai kukanta ya ƙaru. Yana jin ta tana wannan kukan ya kasa mata magana, kuma ya kasa tashi. Tunaninsa ya tafi da gaske Sunaima take ba ta son ta ci gaba da zama da shi, kamar yadda ta sanar da takawa yau. Bai ɗauka haka abin zai zo masa cikin lokaci ba. Inda a baya ne kafin ya auri Laila ta zo da wannan buƙatar, da da gudu zai karɓa ya na'am da shi. Saboda a lokacin shi kanshi yana ganin cutuwa a zaman shi da ita. Sai dai ta makara. Ta nemi hakan a gaɓar da ba zai iya sakinta ba. A da yana mata kallon mara kirki, sai dai ya yarda da faɗin mutane na kada ka yanke ma mutum hukunci. Ko da kana zaune da shi kan wasu halayyarsa, sai ka mu'amalance shi. A baya yana ma Sunaima kallon mai girman kai, mara kirki, mara son mutane da mugun hali. Sai dai zuwa yanzu ya fahimce ta sosai. Ba ta da kwaramniya da fara'a kamar Sunaira. Ba ta da sakewa, sai dai tana da kyakkyawar zuciya. Sai wanda ya mu'amalance ta ne zai fahimci hakan. Kukan nata ne ya ishe shi, yasa ya rarrafa ya miƙe, bai yarda ya juya kalle ta ba, kai tsaye shige banɗaki. Ya saka wa kansa ruwa. Sai da ya dawo daidai ya ji numfashinsa ya daidaita tukunna ya fito. Bai mata magana ba, jallabiyarsa ya ɗauka ya saka, ya maida tawul ɗin cikin banɗaki. Ya sake fitowa gaban gadon ya tsaya ya coge hannayensa a ƙirji yana kallon ta. Ta ji tsayuwarsa a wajen amma bata yarda ta ɗago ba. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya zauna gefenta. Jin haka ya sa ta ƙara zabura ta matsa baya. Lokaci ɗaya tana ɗago jajayen idanuwanta da suka fara ƙanƙancewa saboda kuka. Cikin mamaki yake kallon ta kafin ya ce, "Me haka Sunaima? Me haka? Wannan kukan fa kamar yarinya ƙarama." Ya faɗa kai tsaye yana kallon ta. Bata kula shi ba illa kanta da ta maida tsakanin cinyoyinta ta ci gaba da kukanta. Ganin haka ya sa ya matsa gare ta, hannunsa guda ɗaya miƙa zai ɗago kanta. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Kinga." Kamar wacce wuta ta taɓa haka ta zabura ta matsa baya tana makyarkyata. Mamaki ne ya ƙara kama shi, ya ƙara ware idanuwansa a kanta yana faɗin, "Me ya faru?" Ba ta son kallon shi, kunya take ji da abin da ta saki jiki. Mijin ƙanwarta ya sa ta kau da kai tana jan majina, lokaci ɗaya tana faɗin, "Me ya faru ma kake tambaya ta ko? Kai fa mijin ƙanwata ne, bai kamata mu keɓe ni da kai a ɗaki ɗaya ba. Ina jin kunyar duniya, ina jin kunyar haɗuwa da ƙanwata ranar gobe kiyama." Ta faɗa lokaci ɗaya tana ƙara saka kuka. Ta faɗa lokaci ɗaya tana sake saka kuka. Gabaki ɗaya dariya ce ta kusa kama shi amma sai ya kanne. Ya dai san ai tana da ilimi ta kuma san komai. Hakan ne yasa ya gyara zama yana faɗin, "Saboda me zaki ji kunyar duniya da kunyar haɗuwa da Sunaira? Zunubi kika aikata ko saƙo? Iyi Sunaima." Kamar shi ya rara mata suna a bakinsa. Kanta na ƙasa tana sharar ƙwalla kamar wata yarinya. Ta ce, "Iyi, zunubi ne babba. Ina jin kunya da nauyi, wallahi ba zan iya ba." Ta sake faɗa tana kuka. Dariya ce ta ɗan kama shi kafin ya miƙe yana faɗin, "Na ga kamar kin ruɗe ne, kin ga. Aure na da ke ba haramci ba ne Sunaima, a baya na auri ƙanwarki Sunaira, mun yi zaman aure mai cike da soyayya da ƙauna har zuwa sanda ta amsa kiran Allah. Kin ga a nan ƙaddara ta da ita ya ƙare. Ban sani ba ashe Allah dama ya ƙaddara ke ce madadin kuma mahaɗin ƙaddara ta ta gaba. Sunaima, ban taɓa zato ko tsammani ba. Ki sani Sunaira ta shuɗe a duka duniyar mu. Yanzu addu'a mu kaɗai take buƙata.
Kuma na tabbata za ta fi kowa farin cikin ganin ki a wannan matsayin. Domin ta sha faɗa min yadda take miki fatan samun miji kamata. Sai da ya faɗa hakan ne ta ɗago suka haɗa ido. Kai ya gyaɗa mata da sauri yana faɗin, ƙwarai da gaske. Kin ga kuwa wannan abun alfaharinta ne. Tana cikin kabarinta cikin salama da yarda Allah. Ki cire komai a ranki. Ki kuma sani baki aikata zunubi ko haramci ba. Ke halastacciyar matata ce wacce auren mu ya ɗauri bisa shaida da kuma ƙa'idar musulunci. Ganin yana ta ɗan dakata da kukan ya sa yi tunanin ta dawo hayyacinta, ya sa ya zagaya ta can gefe ya isa gare ta. Tana ganin haka ta ƙara saka mai kuka. Dafe kanshi yana faɗin, kuka kuma? Me kike so ne? Cikin jan majina ta ce, don Allah ka fita ka tafi ɗakin ka, ina son zama ni kaɗai. Ƙura mata ido na wani lokaci. Baya so ta subuce mai, shi yasa yake son ya gaggauta cika aikinsa ko abubuwa za su zama daidai. Amma sai wata zuciyar ta faɗa mai gobe ma ai rana ce. Sannan yadda ta firgice ba lalle ne ya samu kanta ba. Hannunsa ya saki yana faɗin, in na fita shikenan zaki daina kukan? Da sauri ta daga kai. Bai yi musu bai miƙe yana faɗin, shikenan ki daina kukan. Ni na koma ɗaki na sai da safe. Ko ta kansa bata bi ba, yana fita ta tashi da rawar jiki ta je ta rufe ƙofar. Shi ma kowai gefe har ya fita. Yana fita ta shige banɗaki kamar wata yarinya haka ta rushe da kuka saboda gani take kamar ta yi saɓo. Mijin ƙanwarta ne fa. Har ta gama wankan tana kuka kafin ta fito mai ta shafa bayan ta saka rigar bacci doguwa mai gajeren hannu ta koma ta kwanta tana sauke numfashi bayan ta rage hasken ɗakin gabaki ɗaya. Nan kuma ta shiga tunani, ta daɗe bata yi bacci ba, tana tunanin abin da ya faru tsakaninta da Suleiman. Bata san sanda bacci ya kwashe ta ba sai asuba ta farka, ta tashi ta yi alwala ta yi sallah. Ta daɗe tana azkar kafin ta koma ta kwanta. Wani bacci mai nauyi ya kwashe ta. Bata ƙara sanin inda take ba sai dai wayarta da ke can ƙarshen gado. Ta ji tana ƙara. Idanuwanta da bacci ta farka. Bata ma ɗago kanta ba ta laluba inda wayar take ta ɗauko, dishi-dishi take gani yasa ta ɗaga. Kamar Ahmad ke kiranta. Yasa tana ɗagawa cikin muryar bacci ta ce, Ahmad, wannan uban kira da kake min da sassafe? Sai dai muryar da ta daki dodon kunnenta yasa bata san sanda ta miƙe daga tsakiyar gadon ba. Tana ƙoƙarin dawowa cikin hayyacinta. Barka da safiya Sunaima. Ba Ahmad ba ne, mijinki ne. A yanda ya faɗi sunan sai da jikinta ya amsa, da sauri ta ƙara ɗago wayar tana ƙara ganin mai kira. Saraki ta gani da manyan baƙi. Ido ta zaro, ita yaushe take da lambar sa bata sani ba. Ashe jiya ya ɗauki tata wayar ya saka mata tashi. Bata samu zarafin magana ba ta ji ya ce, ina fatan kin daina kukan ko? Ko har yanzu kukan kunyar duniya kike ji saboda kin zauna ɗaki ɗaya da mijinki, ko na ce mijin ƙanwarki kamar yadda kike faɗa. Bata samu magana ba, da ƙyar ta iya faɗin hmm. Daga ƙasan maƙoshi. Murmushi yana daga zaune a falonsa yana aiki a system ɗinsa ta gida da ya daɗe bai yi amfani da ita ba. Ya kira Saifullahi da safen ya ce ya tura mai abubuwan da suka faru na kamfanin da baya nan ta email, zai fara duba su kafin gobe ya shigo ofis. Cikin muryarsa mai cike da zafi ya ce, ni dai dan Allah ki adana koma menene a gefe. Ki duba agogo. Ciki na ya fara kiran Ciroma fa. Ranki ya daɗe. A taimaka a ɗumama min tuwon inna na jiya. A kawo min, ina falon sama na ɓangare na. Da sauri ta ce to. Yadda ta faɗi to ɗin kamar wacce take jira, dariya ya datse kiran. Sannan ta sauke numfashi kafin ta duba lokaci. Ƙarfe 10. Lalle ta sha bacci. Sauka ta daga kan gadon ta fita daga falon. Ko da ta zo falo an tsaftace ko ina ƙalƙal. Marliya ta gani da Samira suna shirya dining, abun mamaki. Suna ganin ta suka zube gabaki ɗayansu a ƙasa. Kai duƙe suna faɗin, barka da fitowa ranki ya daɗe. Sai abin ya mata wani iri, yaushe aka fara haka? A baya in suka ganta kamar sun ga kashi. Hijabin da ta yi sallah ne a jikinta ya sa ta amsa musu ba yabo ba fallasa. Kafin ta ce, ina magajiya? Da sauri Samira ta ce, tana kicin ranki ya daɗe.
Sinema ce ta kalle ta sau ɗaya kafin ta kauda kanta ta wuce kicin. Samira ta sauke ajiyar zuciya. Allah ya sa ka da Sinema ta saka Yallaɓai ya kore ta. Ta fi jin daɗin zaman nan fiye da Kargi. Ballantana gidan Hajiya. Duk da ba a faɗa musu ba, sun riga sun fahimci alƙadarin Laila ne ya ƙare. Kuma tunda aka iya yin gaba gaba da ita, to zai iya shafar kowa, ballantana su Marliya da ke fatan su zauna a nan, kada a maida su masarauta. Duk da can ɗin ma takawa na iya bakin ƙoƙarinsa, amma gara inda kuke kaɗan da inda kuke gari guda. Magajiya na tsaka da wanke kayan da suka ɓata wajen haɗa abun kari Sinema ta shigo da sallama. Bata ji ta ba, ta yi nisa cikin aikinta sai da ta kira sunanta. Ta juyo da sauri. Ganin ta yasa ta ajiye abin da ke hannunta da sauri ta rankwafa tana faɗin, "Barka da safiya, ranki ya daɗe. Ki min afuwa, ban ji shigowar ki ba ne." Sinema ce ta ce, "Tashi Magajiya, tashi dan Allah daga duƙen nan." Bata yi musu bata miƙe tsaye amma kanta na ƙasa. Cikin kulawa Sinema ta ce, "Magajiya, ki daina duka min dan Allah, ni bana iya wannan abun sarautar tasu. Ni ba 'yar kowa bace, sannan kin haife ni, ta ya za ki riƙa rankwafa min? Bana so. Gaskiya ki bari." Magajiya ta ce, "Shikenan, amma ranki ya daɗe, ke matar sarakin mai martaba ce. Kin cancanci dukkan wata girmamawa." Kawo da maganar Sinema ta da cewa, "Ina ledar da na baki jiya ki saka a fridge?" Magajiya ta ce, "Tana nan." "Yauwa, ki duba, tuwo ne a ciki, ki dumama masa saraki shi. Ki ba ma Samira ko Marliya, ko ki je da kanki, yana ɗakin shi a sama." Sai da ta juya ta nuna abin da ta ce wai saraki. Murmushi ta yi kafin ta fice. Magajiya ta bi ta da kallo, a ranta tana fatan daidaituwar duka lamuransu. Nan da nan ta ɗauko tuwon ta wanke shi ta yanka shi biyu ta ɗumama har da miyar da ta ƙara mata man shanu. Ta saka a cikin ƙayataccen kuloli ta shirya cikin wani ƙaton faranti. Bata ƙarasa wanke-wanken ba yasa ta kira Samira ta ce ta kai mai Yallaɓai a sama. Ba gaddama ta amsa, domin yanzu Magajiya tana cewa abu ba gaddama. Saɓanin a baya sun fita faɗa a ji a gidan saboda Laila. Yana tsaka da aikin shi sai ga Samira ta sallama, ya bata izinin shigowa. Sai da ta ajiye farantin saman kan makeken center table ɗin da ke tsakiyar falon, ta duka tana gaishe shi. Bai sakar mata fuska ba saboda ransa ya ɓaci, Sinema ya ce ta kamai ba wata 'yar aiki ba. Sai da ta tashi za ta fita ya ce, "Ke." Da sauri ta da ta durƙusa tana faɗin, "Gani ranka ya daɗe." Yana kallon system ɗinsa ya ce, "Ku nawa ne hadimai a cikin gidan nan?" Gaban Samira ne ya faɗi, baki na rawa ta ce, "Mu huɗu ne ranka ya daɗe." A ransa ya maimaita huɗu. Tab, saboda jiya ya ga wasu fa, yana ta mamaki. Ba zai iya ba, can za su koma har da Samira. Magajiya ta zauna, in ma wata za a ɗauko ya yarda, amma ban da wannan munafukar. Kai tsaye sallame ta ta miƙe ta fice kamar za ta kifa. Tana fita ya jawo wayarsa ya kira Sinema. Lokacin ta yi wanka ta shirya cikin wani las mai ruwan golden. Doguwar riga ce Buba kamar wasa ta saka a ɗan kunne da sarƙa har da hoda da jan baki. Sai ga ta ta fito ras kamar ba ita ba. Kayan lefenta ne da bata taɓa amfani da shi ba. Yau kiyan tana gida. A cikin ranta take jin tana so ta kwalliya, abin da bata taɓa yi ba. Tana gaban madubi tana kallon kanta ta ji shigowar kiransa. Gabanta ne ya faɗi kamar ba za ta ɗauka ba. Tana ɗagawa ya ce mata, "Yaya za ki yi da zunubin da kika ɗaukan ma kanki, Sunaima?" Cikin mamaki ta ce, "Zunubi?" Da sauri ya ce, "Yes, mala'iku suna nan suna saka miki zunubi domin mijinki ya umarce ki da ki kawo mai abu. Abin karinsa kika ƙi jin maganarsa kika turo masa yar aiki. Yanzu kin kyauta kenan, haka ake sauke nauyin miji da ke kan matarsa, Sunaima?" Yanda yake magana cikin tausasawa sai da ta ji wani iri. Bata san sanda ta ce, "Ka yi haƙuri." Murmushi ya kafin ya ce, "Ba a nan ba. In kina so na haƙura mala'iku su sauya zunubinki da lada, sai kin zo. Na ga waɗannan ƙananan idanuwan naki da kika ƙara ƙanƙance su da kuka daren jiya. Ki ce mun yi haƙuri Saraki, sannan zan haƙura." A yanda ya faɗi "Ka yi haƙuri Sarakin" ne cikin kwaikwayon muryar ta ya sa wancan sanda ta saka dariya ba. Shi ma dariya ya saka yana faɗin, "Ina jiran ki, Sunaima." Daga haka ya datse kiran kamar ana janta haka ta samu kanta. Daga da ƙara gyara ɗaurin kanta. Lokaci ɗaya ta ƙara fesa turare. Da ta tuna Gun wanda za ta je. Bata ɗauki wayarta ba, lokaci ɗaya ta saka flat ɗin takalminta baƙi ta fice. Ba kowa a falon, duk suna kicin suna karyawa. Tafiya sannu sannu tana tashin ƙamshi, sai ga ta ƙofar ɗakin Suleiman tana sallama. Da yake ƙofar tana buɗe ne.